Muƙabala ta tabbata. Bari in karanta muku abin da ke ciki. Ku bari in karanta muku. Ka ɗauka a kyamara? Abun nema ya samu. Abun nema ya samu. Abun nema ya samu. Wa an yuhsharan nasu duha, inna mau'idakum.
إن موعدكم الصبح.
A'a, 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 a'a. Inna mau'idakum yawmaz zinati wa an yuhsharan nasu duha.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Ƙarfe 10. Haka aka saka a ciki. Wa an yuhsharan nasu duha kenan, aka ce da hantsi ƙarfe 10. Bari in karanta muku na ɗan yi wani tsokaci. Aka ce Bauchi State Sharia Commission, Hay'ati Shari'a al-Islamiyya Wilayatu Bauchi, wato da Larabci kenan. Aka ce a Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Bauchi, Bauchi State. Assalamu alaikum. To kun shiru mana. Special invitation. Gayyata ta musamman. Special invitation. Gayyata ta musamman. Special invitation. To ku tsaya ku ji. Bari mu je asalin gundarin abin da aka rubuta. Wanda ya rubuta sunansa Ibrahim Musa Yasin for chairman. To ina jin shi ne sa hannu. To ina jin kila na nufin chairman ɗin nan na Shari'a Commission ne yadda nake ji. Ga abin da ya ce bayan ya ce special invitation. Sai ce, "I am under instruction to formally write and invite you to an interactive session, munakasha, for clarification over your utterances made during Ramadan tafsir session, in which you said, 'Kai na manzon Allah ma ba ma so taimakonsa karewanta kenan.'" Wato sun yi quoting ɗin magana ta ce. Shi ne ce, "Your kind response will go along with the generating the ongoing tension among public for the peaceful coexistence among the Islamic religion faithful." Turancin ma gashi da yadda yake. To nan, ni abin da abu ɗaya ne nake so ne a tsokaci. Da suka ce over, suna neman clarification, wato ƙarin bayani. Over your utterances, wato maganganun da na yi kenan in fassara su da haka. Made, wadda ka yi during Ramadan tafsir session, wato lokacin da a lokacin wannan Ramadan kenan. Haka ne? To sai suka ce wai, an gane? "Your kind response will go a long way to generating the ongoing tension among public for the peaceful coexistence among the Islamic religion faith." To da suka ce tension da na haifar a tsakanin al'umma, wannan ƙarya ne. Tension ne a wajen 'yan ɗariƙu. Tension ne a wajen 'yan ɗariƙu, amma ba tsakanin al'umma ba. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka nan ba su yi adalci ba da suka ce an tada tension a tsakanin al'umman musulmi. Waye hankalinsa ya tashi?